Ku nawa ne a wurin mahaifiyar taku?
Mu biyar.
Ke ce ta fari?
Hudu.
Ke ce ta biyun ƙarshe kenan. Sauran mata ne ko maza?
Mata biyu, namiji ɗaya.
Duk suna ina yanzu?
Ɗaya tana Jos, ta yi aure, yaranta huɗu. Namijin yana nan garin Abuja, sannan da wanda nake binta da last born ɗinmu suna wajena yanzu. Muna tare, muna tare a Kaduna.
To Nafisa, kisan da yake abu ne da tattaunawar tamu da ake watsawa kai tsaye a shafin na sada zumunta na BBC Hausa Facebook, akwai saƙonnin waɗanda suke bibiyar mu da dama. Kamar Yusuf Hassan yake cewa, to Nafisa, Allah kawo miji na gari, da dake mataɓa batun aure.
Amin, amin.
Kuma Shehu Muhammad ya ce Allah gafarta ma mahaifiyarki, ke da ke zama gama maganar ta.
Amin, amin.
Sai kuma ya Haya Aliyu ya ce to wannan dai sako yana ga sako ne bai kamata mu karanta shi ba, ya kamata dai masu bibiyar mu su san irin sakonnin da za su riƙa aiko mana. Suna magana akan yanayin shiga ki, to wannan kuma dole a gyara. Sun ce ba mayafi, haka dai kisan mutane.
Wai menene?
Kisan saƙonni kwa da irin ra'ayin shi, to ba lallai sai mu irin kamar ki dinga saka mayafi, kin fito Bahaushiya, Hausawa, Musulma, kin fito ana ganin ki ba mayafi, to irin dai haka dai sakonnin nasu.
To.
To sai kuma wacce to fatan alkhairi a ga ta ikon Allah.
To ai abun ne na gani abu ne na dariya. Shi wanda ya bani ya min tambayan nan baya tunanin babba da ni ɗin nan ban san bambancin hagu da dama ba, ban san abin da ya kamata in yi ba, ban san abin da bai kamata in yi ba. Duk abin da kaga dan adam yana yi, ba abin da bai san cewa wannan ya kamata ba, wannan bai kamata ba, ba huruminsa ba ne. Ya bani daga ni sai Ubangiji na, shi kadai ne zan iya ci zai iya tambaya ta, kuma dole in ba shi amsa, amma shi a ya ji da rayuwarsa, in ji da tawa.
Wannan tsakanin ki da Ubangijinki ne.
Yawwa.
To shi kuma Sani Muhammad yake cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki Nafisa, gaskiya an yi babban rashi. Shi kuma Nas Salihu Abdullah yake cewa Nafisa kyakkyawar yarinya, to kin ji fa. Ita shi wannan sako ya miki daɗi. Shi kuma wannan Lukman Muhammad Abdullahi, shi kuma daga Nijar yake, ya ce wa yana kallon wannan tattaunawa da muke yi da ke kai tsaye. Sannan kuma shi kuma Sani Ilyas ya ce wai wa za ki aura?
Kai, shi zan aura.
Shi Aura? To ba kai kaji kai ne angon kenan da muke ta bibiyar mu ji ko wane ne shi. Shi kuma wani Abdulwahab Muhammad, shi tun daga Belgium yake wato kallon wannan tattaunawa da muke. Kiji an ba daga Najeriya ko kuma makwabtan Najeriya ba ma, har daga ƙasashen Turai ma ana kallon wannan tattaunawa tamu.
Belgium.
Tijjani Hassan ya ce ina muku fatan alkhairi BBC, da barkan kuma da barka da zuwan wannan bakwa, kuma Allah kawo mata miji na gari.
Amin ya Allah.
Kin ji fa.
Amin, amin.
Wani sakonnin masu sauraro kenan. Zainab Muhammad Talake ta ce Allah taimaka Nafisa.
Amin, amin, nagode.
Allah ba da sa'a kenan.
Amin, amin.
To kamar
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da
Ku nawa ne a wurin mahaifiyar taku?
Mu biyar.
Ke ce ta fari?
Hudu.
Ke ce ta biyun ƙarshe kenan. Sauran mata ne ko maza?
Mata biyu, namiji ɗaya.
Duk suna ina yanzu?
Ɗaya tana Jos, ta yi aure, yaranta huɗu. Namijin yana nan garin Abuja, sannan da wanda nake binta da last born ɗinmu suna wajena yanzu. Muna tare, muna tare a Kaduna.
To Nafisa, kisan da yake abu ne da tattaunawar tamu da ake watsawa kai tsaye a shafin na sada zumunta na BBC Hausa Facebook, akwai saƙonnin waɗanda suke bibiyar mu da dama. Kamar Yusuf Hassan yake cewa to Nafisa, Allah kawo miji na gari, da dake mataɓa batun aure.
Amin, amin.
Kuma Shehu Muhammad ya ce Allah gafarta ma mahaifiyarki, ke da ke zama gama maganar ta.
Amin, amin.
Sai kuma ya Haya Aliyu ya ce to wannan dai sako yana ga sako ne bai kamata mu karanta shi ba, ya kamata dai masu bibiyar mu su san irin sakonnin da za su riƙa aiko mana. Suna magana akan yanayin shiga ki, to wannan kuma dole a gyara. Sun ce ba mayafi, haka dai kisan mutane.
Wai menene?
Kisan saƙonni kwa da irin ra'ayin shi, to Ba lallai sai mun irin kamar ki dinga saka mayafi, kin fito Bahaushiya, Hausawa, Musulma, kin fito ana ganin ki ba mayafi, to irin dai haka dai sakonnin nasu.
To.
To sai kuma wacce to fatan alkhairi a ga ta ce ikon Allah.
Ikon Allah. To ai abun ne na gani abu ne na dariya. Shi wanda ya bani ya min tambayan nan baya tunanin babba da ni ɗin nan ban san bambancin hagu da dama ba, ban san abin da ya kamata in yi ba, ban san abin da bai kamata in yi ba. Duk abin da kaga dan adam yana yi, ba abin da bai san cewa wannan ya kamata ba, wannan bai kamata ba, ba huruminsa ba ne. Ya bani daga ni sai Ubangiji na, shi kadai ne zan iya ci zai iya tambaya ta, kuma dole in ba shi amsa, amma shi a ya ji da rayuwarsa, in ji da tawa.
Wannan tsakanin ki da Ubangijinki ne.
Yawwa.
To shi kuma Sani Muhammad yake cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki Nafisa, gaskiya an yi babban rashi. Shi kuma Nas Salihu Abdullah yake cewa Nafisa kyakkyawar yarinya. To kin ji ko? Ita shi wannan sako ya miki daɗi. Shi kuma wannan Lukman Muhammad Abdullahi, shi kuma daga Nijar yake, ya ce wa yana kallon wannan tattaunawa da muke yi da ke kai tsaye. Sannan kuma shi kuma Sani Ilyas ya ce wai wa za ki aura?
Kai, shi zan aura.
Shi za ki aura? To ba kai kaji kai ne angon kenan da muke ta bibiyar mu ji ko wane ne shi. Shi kuma wani Abdulwahab Muhammad, shi tun daga Belgium yake wato kallon wannan tattaunawa da muke. Kiji an ba daga Najeriya ko kuma makwabtan Najeriya ba ma, har daga ƙasashen Turai ma ana kallon wannan tattaunawa tamu.
Belgium.
Tijjani Hassan ya ce ina muku fatan alkhairi BBC, da barkan kuma da barka da zuwan wannan bakwa, kuma Allah kawo mata miji na gari.
Amin ya Allah.
Kin ji fa.
Amin, amin.
Wani sakonnin masu sauraro kenan. Zainab Muhammad Talake ta ce Allah taimaka Nafisa.
Amin, amin, nagode.
Allah ba da sa'a kenan.
Amin, amin.
To kamar
Mahaifiyata, zan ci ita ce jigon rayuwa ta gaba ɗaya da ni da 'yan uwana, kasancewar mun taso dama mahaifin ya riga ya rasu, so duk wani abin da ya kamata a ce mahaifina ita take yi mana. So ba zan iya sa miki shi a kalmomi da zan iya gaya miki ki gane cewa ga irin rashin da na yi ba, ko kuma ga irin yadda nake ji a raina ba. Daga ni sai Ubangiji kawai ya san me nake ji.
Irin gurbin da ta bari a
A ai gurbi yaya?
Kamar irin babban gurbi, kamar ba gurbin uwa ba na uba, irin babban gurbi dai da ta bari na rashin ko mai faɗa da ka je kai shawara da shi ka ji daɗi, damu ka gaya mishi irin wannan dai.
Ta wannan fannin, mahaifiyata ta yi ƙoƙari don ganin cewa ta haɗa zumunci tsakanina da ni da 'yan uwana. So ko lokacin da take da raye, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce maybe na ɗauka na je na sami ta da shi don neman shawara, amma ba zan je in sami ta ba. Zan je in sami yayata ko yayana ko kanwata ma, nakan yi shawara da ita. So akwai wannan bond in tsakanina da yan uwa yau, akwai wannan shakuwa tsakanina da yan uwana, wanda yanzu kusan taimakawa juna muke dan ganin ba mu sa abin a zuciya da Mu biyar.
Ku nawa ne a wurin mahaifiyar ta? Ke ce ta fari?
Hudu.
Ke ce ta biyun ƙarshe kenan. Sauran mata ne ko maza?
Mata biyu, namiji ɗaya.
Duk suna ina yanzu?
Ɗaya tana Jos, ta yi aure, yaranta huɗu. Namijin yana nan garin Abuja. Sannan da wanda nake binta da last born ɗinmu suna wajena yanzu, muna tare, muna tare a Kaduna.
To Nafisa, kisan da yake abu ne da tattaunawar tamu da ake watsawa kai tsaye a shafin na sada zumunta na BBC Hausa Facebook, akwai saƙonnin waɗanda suke bibiyar mu da dama. Kamar Yusuf Hassan yake cewa to Nafisa, Allah kawo miji na gari, da ke mataɓa batun aure.
Amin, amin.
Kuma Shehu Muhammad ya ce Allah gafarta ma mahaifiyarki, ke da ke zama gama maganar ta.
Amin, amin.
Sai kuma ya Haya Aliyu ya ce to wannan dai sako yana ga sako wanda bai kamata mu karanta shi ba, ya kamata dai masu bibiyar mu su san irin sakonnin da za su riƙa aiko mana. Suna magana ne akan yanayin shiga ki da wannan kuma dole a gyara. Sun ce ba mayafi haka dai, kin san mutane.
Wai menene?
Kisan saƙonni kwa da irin ra'ayin shi, to ba lallai sai mu irin kamar ki dinga saka mayafi, kin fito Bahaushiya, Hausawa, Musulma, kin fito ana ganin ki ba mayafi, to irin dai haka dai sakonnin nasu.
To.
To sai kuma Wacce to fatan alkhairi a ga kika ce ikon Allah.
Ikon Allah. To ai abun ne na gani, abu ne na dariya. Shi wanda ya bani ya min tambayan nan baya tunanin babba da ni ɗin nan ban san bambancin hagu da dama ba, ban san abin da ya kamata in yi ba, ban san abin da bai kamata in yi ba. Duk abin da kaga dan adam yana yi, ba abin da bai san cewa wannan ya kamata ba, wannan bai kamata ba, ba huruminsa ba ne. Ya bani daga ni sai Ubangiji na, shi kadai ne zan iya ce zai iya tambaya ta, kuma dole in ba shi amsa, amma shi a ya ji da rayuwarsa, in ji da tawa.
Wannan tsakanin ki da Ubangijinki ne.
Yawwa.
To shi kuma Sani Muhammad yake cewa Allah ya ji kan mahaifiyarki Nafisa, gaskiya an yi babban rashi. Shi kuma Nas Salihu Abdullah yake cewa Nafisa kyakkyawar yarinya. To kin ji fa. Ita shi wannan sako ya miki daɗi. Shi kuma wannan Lukman Muhammad Abdullahi, shi kuma daga Nijar yake, ya ce wa yana kallon wannan tattaunawa da muke yi da ke kai tsaye. Sannan kuma shi kuma Sani Ilyas ya ce wai wa zaki aura?
Kai, shi zan aura.
Shi zaki aura? To ba kai kaji kai ne angon kenan da muke ta bibiyar mu ji ko wane ne shi. Shi kuma wani Abdulwahab Muhammad, shi tun daga Belgium yake wato kallon wannan tattaunawa da muke. Kiji an ba daga Najeriya ko kuma makwabtan Najeriya ba ma, har daga ƙasashen Turai ma ana kallon wannan tattaunawa tamu.
Belgium.
Tijjani Hassan ya ce ina muku fatan alkhairi BBC, da barkan kuma da barka da zuwan wannan bakwa, kuma Allah kawo mata miji na gari.
Amin ya Allah.
To, kin ji fa.
Amin, amin.
Wani sakonnin masu sauraro kenan. Zainab Muhammad Talake ta ce Allah taimaka Nafisa.
Amin, amin, na gode.
Allah ba da sa'a kenan.
Amin, amin.
To kamar
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.